To ya ku 'yan uwana musulmai masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. A inda idan ba ku mantawa muna nan bayani akan cewa shi wannan Hashim ɗin wanda yana cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fara bayani akan shi Hashim ɗin nan, amma sai lokaci ya halin shi ba mu ƙara ki bayani akan shi wannan Hashim ɗin ba. To a yau insha Allah za mu ƙara ki muku bayani akan shin shi wannan Hashim ɗin wane ne Hashim ɗin nan. To mun da ji cewa shi Hashim ɗin ya kasance Allah ya ba shi yawan kyauta, kuma hakika asalin sunan shi ne Amr bin Abdul Manaf, kuma yana miyan kyauta sai sa ake kiran shi da Hashim ɗin nan. Kuma shi wannan Hashim ɗin yana daga cikin mutanen da suka fara zuwa mene garuruka suna masu yin kasuwanci. Yana cikin mutane wanda suka fara zuwa yin kasuwanci a garuruka. Yakan je garuruka da yawa, har garin Madina yakan je kasuwanci a nan garin da sauran garuruka. Shi wane shi dai wannan Amr bin Abdul Manaf ɗin garuruka da yawa yake zuwa yana kasuwanci. Inda wata rana da ya je, wata rana ya kasuwanci zuwa ga ya kasuwanci a garin Madina, wanda a wannan kasuwancin nashi sai Allah ya ba shi iko ya samu mata ya aure garin Madina nan. Wanda ya aure ya samu mata, yana cikin haka matan nan fa ta fara ciki. Shi kuma ya tattara kaya yana so ya je ya ci gaba da kasuwanci sannan ya dawo. Ya dai sai yana da mata, ba Makka zai koma ba, yanzu yana da matar shi a garin Madina, Madina zai koma. Ya shirya ya ɗau hanya, yana cikin tafiya, ashe kuwa ba zai dawo ba. Yana hanyar nan sai Allah ya ansa gan shi, bai dawo ba. Shi yana sa rai da zai dawo ya ce ma matan shi ko an haifi ɗan ɗa ko kuma tana da ciki. Ai sai shi kuma wannan Amr bin Abdul Manaf ya wafati ya rasu. To kuma gashi matan ta haifi ɗan ɗan nan nata, an sa mishi suna shi Shebata. To bayan ya rasu shi wane shi wannan Amr bin Abdul Manaf bayan ya rasu, to sai ɗan uwan shi Mudallib shi kuma ya zo zuwa ga garin Madina, ya ji labarin cewa mene, cewa ɗan uwan shi cewa Hashim ya kasance fa ya aure a garin Madina kuma ya samu ɗan ɗa Shebata. To shi ne ya zo domin ya ɗauka ɗan ɗan nan fa ya mai da shi zuwa ga garin mahaifin shi. Shi wane shi Mudallib ɗin nan, tun da ya ji labarin ɗan uwan shi Hashim ya aure, ya ɗau hanya, yana hanya yana hanya har shiga zuwa ga garin Madina, ya tambaya aka faɗa mishi, gidan gidan ya faɗa ma matar shi wane matar Hashim ɗin cewa ga abin da ya kawo shi, domin ya zo ne don ya ɗauki wannan yaron domin ya koma da shi garin mahaifin shi. Matar ta amince ta yadda. Shi kuma wannan Mudallib ɗin ya ɗauki Shebatan nan ya komar da shi zuwa ga garin Madina. Aka ya sa shi a bayan dokin shi ya riƙe shi Shebatan nan, aka koma da shi a doki har aka zai zuwa ga garin Makka. Yana cikin hanyar garin Makka bai isa ma a gidan shi ba. Yana hanyar tafiya kawai sai mutane suka gan shi da wani yaro a baya. To kuma sun san cewa shi Mutallib baya da ɗan ɗa, maka ɗan ɗa a bayan shi. To me faru? A sai suka yi tunanin cewa ai a cikinsu akwai wanda sukan yaka su je wasu garin su siyo ba kamar ɗan ɗansu ya zama ɗan ɗansu. Kawai suka zata cewa ai ba wannan ɗin wanda ke bayan shi ƙila bawan Mutallib ne. Kawai suka fara cewa bawan Mutallib, bawan Mutallib. Yau ana mene? Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, bawan Mutallib, bawan Mutallib. Cewa ai shi wannan Shebatan bawan Mutallib ne. Yace musu shi fa ba bawan shi bane. Wannan yaron ya kasance fa ɗan ɗan uwan shi ne. Ɗan uwan shi ne Hashim da ya faɗa. To wannan ɗan Hashim ne wanda aka samu suna Shaibata, a sunan shi ba bawa na bane. Su duk da haka sun manta da sunan, sun fi sabawa da Abdul Muttalib ɗin nan, bawan Mutallib. To haka haka har zuwa ga Abdul Manaf ya rasu, shi ma Mutallib ɗin na ya wafati. Shi kuma wannan shi wani shi Abdul Muttalib ɗin nan, daga nan ne shi kuma ya gaji kujeran garin Makka na mulki, ya zama mai mulki.
A garin Makka, shine mai kujeran mulkin garin Makka duka. Wanda kuma shi wannan Abdulmutallib ɗin shine wanda ya yi mafarkin cewa Allah ya umarce shi bisa ga ya haƙa rijiyar Zamzam. Shi wane shi wannan Abdulmutallib ɗin, wanda ya kasance yana mai yawan mafarkin Allah yana umurtan shi bisa ga haka. Yayi na farko, yayi na biyu, to na ukun ne ya ce bari ya tashi ya haƙa wannan rijiyar. Da ya tashi domin ya haƙa ta, sai ya faɗa ma wasu ga 'yan uwan shi Ƙuraishawa cewa ga abin da ya faru, domin Allah subhanahu wataala auce shi bisa ga haka ita wannan rijiyar Zamzam ɗin. Ya ce abin da zai iya faɗa musu kenan, don kada su ga haka ko su dinga wani shakku. Ya faɗa musu. Suka ce mishi, a to me zai hana mu ta kan maɗin, tunda ai mu ƴan uwanka ne? Ya ce a'a, ni kaɗai na mafarki, ko bayan ni kaɗai ne, ba a ce min da ƴan uwana ba, ba a ce min da ku ba, ni kaɗai aka ce. Suka ce a'a, ai mu ƴan uwanka ne. Yayye da su suka ce ai su ƴan uwan shi ne su ma ɗin. Akwai aka fara kace kace, wannan ya ce su su ce, sai dai bai da suka ce to in kai baka yadda ba, to sai dai in mu je wajen malaman a gani wa Allah ya ce haka. In Allah ya ce ne kai da mutu, wallahi sai kai. In kuma kai kaɗai aka ce, to mun yadda. Ya ce aje. Aka ɗau hanya, aka ibi guzurruka da duwakuna ne, abin sha da abinci. Sauran ƴan uwan shi su ma Qurayshawa suka shirya, sannan kuma ya samu mara kaya wanda za su raka shi. Shi wannan Hashim, shi wannan Abdul Muttalib ɗin, bayan ga ƴan uwan shi, aka ɗau hanya. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, garin nan mai nisa. Ana tafiya a dawakuna, in an ji yunwa a ci a sha, a ɗau hanya a ci gaba da tafiya. Haka kan an ji yunwa a ci a sha, in an ji yunwa a ci a sha, har abinci ya ƙasa. Haka haka har abinci ya ci, abinci ya ƙare, na sha ne ya ragu. Amma na su Abdulmutallib ne ya ƙare abincinsu da wanda ya sa su suka koshi. Su kuma ƴan uwan shi sauran Qurayshawa nasu bai ƙare ba, suna ga gudu. Shi kuma nashi ya ƙare da wanda ya sa su ga koshi. Nasi na shan ma an ana jin yunwa a sha, haka haka na shan su ya ƙare. In ga shi Abdulmutallib ba su da na ci, ba su na da sha, shi da wanda suka ga koshi. Amma so ga ƴan uwan shi Qurayshawa su suna da shi, su ma na sha ne kaɗai, su ma na cin su ya ƙare. Sai su Abdulmutallib suka roƙe su tsantsan musu ruwan sha, ka ce ba za mu tsan muku ba, amma sai na mai ƙare. Suke da suka ce su ba za su ba su ba. Kawai suka ce su akan su mutu kawai a shawara. Aka ba da shawara cewa kawai kowa ya haƙa kabarin shi. Wannan yunwa, abinci ya ƙare, abin sha ya ƙare, to ya zami? To suka ce kawai shawarar za a yi, kowa ya haƙa kabarin shi, kawai duk wanda ya mutu kawai a sashi a ciki abin ne. Kawai sai gashi aka haƙa. Kowa aka haƙa nashi yanda kawai kana mutuwa kawai sa ka za a yi a rufe, an gama shiri. Ana ci haka me zai faru? Ana ga suna ta jira, gashi kuma ba su mutum ba, su suna jiran wai in su mutu kawai abin ne. A to sai Abdulmutallib ya ce za ku ga zan ba da shawara akan mu jira cewa muna jiran mutuwa ta zo mana, wanda mun tashi mu ci gaba da tafiya, ƙila a hanya za mu iya mu samu na cin da na sha, amma mun jira anan mutuwa mu za mu yi abin banza kenan. Suka ce haka wanda faka kawai a tashi a ci gaba da tafiya akan mu je mu ta jira cewa sai mun mutu. Ya ce a tashi a cigaba da tafiya. Kowa ya tashi taguwan shi, kowa da dabban shi. Shi kuma da zai tashi dabban shi, dabban shi tana miƙewa za ta ɗaga taguwan ta kenan, tana ɗaga taguwan ta kawai sai ga ruwa na bulbulowa, bul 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 bul. Ya ce ga ruwa nan, ga ruwa nan. Kawai aka fara iba ana sha, yana sha, ya sha iya sha. Wa'inda suka rako shi su ma suka sha iya sha. So ga ƴan uwan shi Ƙuraishawa da suka hana su, su ma ya ce musu ga ruwa, su ma suka sha iya sha. A ƙarshe ba suka ce kai, kawai mu mun yadda cewa Allah kai ya umurta mu saka haka akan mu je mu yi abun banza, mu je wannan wahala ba mu kai ba, kada ya zama ma guzuri ya ƙara ƙarewa. Kuma wannan abu da Allah ya maka a ƙasar taguwarka ruwa ya bulbulo, ai mun yadda kawai kai ka koma gida kai ka haka, mun yadda mun amince. Aka koma gida, ya je aka rijiyar Zamzam ya ƙara gyara ta.
A ƙarshe bayan ya gama ya ji daɗi da Allah ya sa ya haƙa ta lami lafiya kuma ya gama lami lafiya. Ya alƙawari ga Allah cewa to amina idan ya alƙawari cewa idan Allah ya bashi 'ya'ya 10 sai an ɗaya daga cikin 'ya'yan nan ƙwara 10. Ya alwashin haka. Da ya alwashin haka cewa idan Allah ya bashi 'ya'ya 10 zai yanka na 10 nan. Sai Allah kuma ya bashi 'ya'ya 10 nan cif cif. Kuma sai zama na 10 nan shine Abdullahi. Kuma sannan Abdullahi nan shine Abdulmutallib ya so. Kuma ga shine na 10, to yanka shi zai koya zai. Tunda mun ji cewa shi ya kasance ya ce shi ba zai fa ba zai iya yanka Abdullahi ba. Ɗan nan nashi. Kuma a baya mun cewa ya aiki ya alƙawarin cewa shi in Allah ya bashi 'ya'ya 10 duka suka balaga, to a cikinsu, a cikin ɗayansu, to sai ya yanka wanda daga cikinsu. Yanda haka suke alwashinsu, yanka ɗanɗan su suka ya ce sai zai inda suka balaga duka, to a cikinsu Abdullahi za a yanka kowanne a ciki. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma malaman da alkhairi, Allah ka saka ma iyayen da alkhairi. In darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana. Salli ala.